أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ranar Alhamis 20 ga watan Jumadal Akhira, bayan hijira 1447. Jiya mun fara daura a cikin wannan littafi ko wannan muzakkira mai suna Almasjid wal Qabru la yajtami'ani fi dinil Islam, man li qabri Sheikh Tahir Uthman Bauchi fi masjidi. Masallaci da kabari ba su haɗuwa wuri guda. Wa zai mai da kabarin Ɗahiru Bauchi zuwa makabarta? Inda muka ji hadisai daga Bukhari da Muslim, hadithan Aisha da Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas da Usama ibn Zaid, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ani Yahuda da Kiristoci da suke gina masallatai akan kaburburan annabawansu. Annabi ya yi haka ne don ya tsoratar da al'ummarsa kada a yi makabarinsa haka. Kuma sabon annabi sun kiyaye wannan hani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda suka binne manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Zama kabarinsa a yanzu a cikin masallaci ba shine asali ba. An binne manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin Aisha wajen masallaci. Duk kuma waɗanda suka faɗaɗa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya faɗaɗa shi ta ɓangaren ɗakin Aisha don gudun kada a shigar da shi a cikin masallaci. Sai a shekara ta 88 inda Sarki Alwalid ibn Abdulmalik ya faɗaɗa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya shigar da ɗakin Aisha a cikin faɗaɗawar. Tunan ne aka shigar da ɗakin Aisha a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inda kabarin shi yake. Wanda kuma malamai Sun ce hakan ba daidai ba ne, kuma har yanzu malaman sunna suna kan cewa hakan ba daidai ba ne. Amma barin kabarin a cikin masallaci ko barin ɗakin Aisha a cikin masallacin ya fi a kan fitar da shi don ɓarnar da za ta iya aukuwa. Sannan muka ji shigar da masallaci a makabarta ko binne gawa a cikin masallaci ɗabi'a ce ta kafirai, su suke wannan. Allah ya gaya mana wannan a cikin Suratul Kahf. Sannan kuma Yahuda da Kiristoci sun ɗore akan hakan, suke sa matattunsu a wuraren ibadarsu. Da haka annabi ya tsine masu, ya la'ane su, ya kuma hana yin haka. Amma kash, a kwana a tashi, kamar yadda dama manzo Allah ne ya faɗa cewa sai an samu wasu cikin al'ummarsa suna koyi da Yahudawa da Kiristoci. Sai ko ga hakan ta faru, inda wasu musulmi suka koma suna binne manyansu da shehunansu a cikin masallatai, inda muka ba da misali da ƙasar Indiya, sun binne shehinsu da ake cewa Bahauddin Zakariya. Haka abun yake a Lahore ta ƙasar Pakistan. Haka kuma abun yake a ƙasar Yaman. Akwai wani kabari da ake cewa wai kabarin Annabi Hudu ne, wanda ƙarya ne. Akwai kabarin Shehu Ahmad Tijani a nan Afirka. Akwai na Uthman bin Fodi, akwai na Ibrahim Inyas da dai sauransu. Wa'annan kaburbura an koma ana kai musu bukatu tun daga sunan ziyara, tabaruki, har aka kai ga ana neman taimakonsu, ana kai musu bukatu kuma bayan Allah. Daga nan sai muka shiga cikin bayanin cutar da ke cikin yin haka ko illar da take cikin yin hakan. Da ma ba wani zunubi da ya kai haɗa Allah da wani, ko neman buƙatar da ake nema a wurin Allah a wajen wani Allah. To muka shiga cikin bayanin illoli da kuma maganin wa'annan illolin. Mun faɗi cewa shigar da ko binne shehunai da waliyai a cikin masallatai illa ce babba, domin shirka ne da Allah Maɗaukakin sarki. Ba ko wani zunubi da aka taɓa yi a doron ƙasa wanda ya kai ga shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Da sai muka ɗauki bayani na hanyoyin magance wannan matsalar. Hanya ta farko, hanyar ilimi, inda malamai za su tashi su ilmantar da al'umma don magance binne shehunai a cikin masallatai ko gina masallatai a kan kaburburansu. Domin abin da ke sa 'yan ɗarika suke wa'annan abubuwa mun lissaho shi. Abu na farko, mafalki, wanda kun sani ba a gina addini kan mafalki, amma su suna gina Aƙidunsu akan mafalki. To malamai su yi bayani, su bayyana musulmi ba a gina addini akan mafalki. Sai kuma hadisan ƙarya, kamar da suke cewa wai in kana da buƙata ka je wajen masu kaburbura, ka je wajen shehunnai da aka binne a cikin kaburbura ka nemi buƙatar ka. Sai hikayoyi na ƙarya cewa an je kabarin wane an nemi buƙata an kuma samu. Sannan mun ji Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi irin wannan aiki a cikin littafinsa Kashibu Shubuhat. Sannan malamai su yi ƙoƙarin rosa duk wata shubha, domin babu wani ɗan ɗarika da aka taɓa yi a duniya, babu kuma wani ɗan ɗarika a yau da zai iya baka dalilin binne wani malami ko wani shehi ko wani waliyi a cikin masallaci. Duk abin da suke faɗa shubhatu ne. Mun ji kaɗan daga cikinsu. Da kuma rosa su da bayanin gaskiya a kansu. Abin da ya rage mana a yau shine aikin da 'yan Hizba za su yi, wanda babban aikin Hizba shine kau da shirka da Allah Maɗaukakin Sarki. Shine aikin farko, wanda kuma shine muhimmin aikin Hizba. Kafin faɗa da ayyukan baɗala da fasadi da ɓarna, wannan shine aikin farko da yake kan hukumar Hizba. To kafin mu zo akan hukumar Hizba, bayan malamai sun yi aikinsu, sun mai da martani ga 'yan ɗariku domin su gamsar da al'ummar musulmi cewa abin da 'yan ɗariku suke yi na binne shehunansu a masallatai ba daidai ba ne, kuma ba su da ta hujja, ba su da wani dalili. To aiki na biyu, sai malamai masu da'awa da almajiran da suke tare da su wanda suka fahimci karatu. Shine muka ce thaniyan almaslaku da'awi, matakin da'awa. Wa yatamathalu hadha almaslak min khilali iddati umur. Wannan mataki na da'awa zai ɗauki al'amura kamar haka. Wahid, an ya'tani al-ulama'u wad-du'atu bi taqrir at-tauhid fi tilka al-mujtama'at al-mawli'a bi ta'zim al-qubur wal-ghuluw fiha. Dole ne masu da'awa su mai da himma wajen karanta da tauhidi, musamman a wuraren da ake irin wannan mummunan aiki na binne shehunai da waliyai a cikin masallatai. Ithnan, an turabba al'umma umuman wa hadhihi al-mujtama'at al-mu'azzamah lil-qubur khususan ala ahamiyat at-taslim li nusus al-kitab was-sunnah والتحاكم إليها وانشراح الصدر لها. Aiki na biyu shine wayar da kan al'ummar musulmi da kiransu zuwa ga girmama da sallamawa nasosan Alkur'ani da sunna da hukunci da su da yadda da su. Kowa ya sani Allah ya umarni da abauta masa shi kadai, to kowa ya aminta ya karɓi wannan hannu bibbiyu. Talata, an yi du'an nas ila iltizam bi shar'i Wal amali bis sunna. Abu na uku, kwaɗaitar da mutane da kiransu zuwa ga lizimtar sunna. A cikin sunna ko Annabi ya hana riƙon kaburbura masallatai ko binne gawawwaki a cikin masallatai. Arba'a, da'watul muhatibina ila tadabbur al-ayat al-hakim wa hathuhum ala at-ta'ammul wa at-tafakkur fi ma'ani al-ayat, kama qala subhanahu: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Abu na huɗu shine kiran mutane zuwa ga kulawa da fahimtar ayoyin Alkur'ani mai girma, domin Allah ya ce wannan littafin mun saukar da shi yana mai albarka, mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka, domin mutane su kula da abubuwan da ke cikin shi. To a kira mutane zuwa ga kula da Alkur'ani, domin a cikin shi akwai umarni da kaɗaita Allah da bauta da hana yin shirka da shi. Fa idza nazarna mathalan ila mas'alati ifrad Allah azza wa jalla bid-du'a wal istighatha, fa innaha min awdah al-wadihat fi kitab Allah, faqad tahaddatha anha al-Qur'an fi 300 mawdi', ومع ذلك فما أكثر الذين يتلون هذه الآيات بألسنتهم وينقضونها بأفعالهم وأحوالهم. Misali, a kira mutane zuwa ga fahimtar Alkur'ani mai girma, musamman mas'alar kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da roƙo, kaɗaita Allah da neman agaji, wanda wannan yana cikin muhimman abubuwa da Allah ya fayyace su a cikin Alkur'ani har so 300, so ɗai-ɗai har so 300 Allah yake ta maimaitawa cewa a bauta masa shi kaɗai, a roƙe shi shi kaɗai, a nemi agajin shi shi kaɗai, a kai buƙata, a kai kuka zuwa gare shi shi kaɗai. Sai da Allah ya maimaita wannan so 300 a cikin Ƙur'ani. Amma kash, sai ga mutane da yawa, wasu ma mahadata ne, sun haddace Ƙur'ani, amma suna shirka da Allah, dan ba su kula da wannan umarni ba na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Ya ƙula allamatu Hussein bin Mahdi An-Na'ami rahimahullah, المتوفى سنة 87 و100 وألف هجري، متحدثا عن ضلال القبوريين: لا جرم لما كان ملاك أمر الجميع وحاصل مبلغهم وغايتهم هو التلاوة دون التفقه والتدبر والاتباع، خفي عليهم ذلك وعموا وصموا عنه، وأنى لهم ذلك وقد منعهم سادتهم وكبراؤهم من أهليهم وممن يقوم عليهم ويسوسهم، وقالوا: كتاب الله حجر محجور لا يستفاد منه ولا يقتبس من نوره ولا ينال ما فيه من العلم والدين. Babban malamin nan Al-Hussein ibn Mahdi An-Na'ami, wanda ya rasu a shekara ta 1187, yana magana akan masu bautar kabari, masu kai kuka zuwa ga shehunan da ke cikin kaburbura. Ya ce ba mamaki abin da suke yi in ka dubi abin da ya haifar da abin da suke yi. Ya ce domin galibin waɗanda suke shigar da shehunansu su binne su a cikin masallatai ko su je su gina masallatai a inda aka binne su, Abin da ya haifar da wannan, ba san ma'anonin Alkur'ani ba ne kawai, mahadatan Alkur'ani ne ko makarantar Alkur'ani ne kawai, ba sa fahimtar abin da Ƙur'ani yake faɗa. Sun makance, sun kuramce, don haka suke fadawa cikin tarkon shehunansu da waliyansu da malamansu, wanda suke gaya masu wai ba a iya fahimta Alkur'ani kai tsaye, ba a iya gane Ƙur'ani, sai dai a karanta don tabarruki kawai. To wannan yasa suka fada cikin abin da suka fada na neman taimako da kai kuka ga masu kaburbura koma bayan Allah. Fal'amrullah lil khairi ada'u wa lil sharri ada'u. Shi yasa na rantse da Allah suka rasa samun alkhairi don sun tozarta shi, suka fada cikin sharri don sun yada shi. Wa illa falaula zalika lakanat hadhihi almas'alatu ifradullahi bid-du'a min azhar al-mazahir, lima anna al-inayata fi kitabillahi بشأنها أتم وأكمل, والقصد إليها بالتكرار والتقدير والبيان في كتاب الله أكثر وأشمل. Domin Alƙur'ani ya ta magana akan a kaɗe ta Allah da bauta. Ƙur'ani ya ta maimaita a roƙi Allah kaɗai. Wannan abu ne wanda ya ta maimaituwa a cikin Ƙur'ani kamar da muka ji. Kuma bayani ba wai kawai na maimaitawa ba, bayani mai faɗi, bayani gamsasshe Allah ya ta yi cikin Alƙur'ani akan cewa shi kaɗai za a bautawa. Wa alaina an natawasa bi tatahir alqulub wa tazkiyatiha likai yahsul al-intifa' bi mawa'id alqur'ani wa ahkami. Dan haka jama'a, dole mu majunanmu wasiya inda muna so mu amfana da Alkur'ani, mu yi wa junanmu wasiya da tsalkake zukata. Dole sai zukata sun tsarkaka da tauhidi, sun tsarkaka daga barin shirka, sannan za a iya gane Ƙur'ani har a amfana da shi, a amfana da abin da ke cikin shi na kira zuwa ga kaɗai ta Allah da bauta da hana haɗa Allah da wani, shirka kenan. يقول ابن القيم عند قوله لا يمسه إلا المطهرون، الواقعة 79: دلت الآية بإشارتها وإيمائها على أنه لا يدرك معانيه ولا يفهمه إلا القلوب الطاهرة، وحرام على قلب متلوث بنجاسة البدع والمخالفات أن ينال معانيه وأن يفهمه كما ينبغي. ابن القيم الجوزية yana cewa a cikin littafin sai mai suna At-Tibyan fi aqsamil Qur'an, yake cewa da Allah ya ce ba masu taba Qur'ani sai wa'anda aka tsalkake, ya ce wannan aya tana nuni ga cewa mai tsalkin zuciya kaɗai yake fahimta Qur'ani, masu tsalkin zuciya su kaɗai suke fahimta Alƙur'ani. Amma duk wanda ya gurɓata zuciyarsa da shirka da Allah, ya gurɓata zuciyarsa da yin bid'a, ba zai fahimci Ƙur'ani ba. In ko ɗiya miliyan yake da su mahaddatan Alƙur'ani, in almajirai biliyan yake da su mahaddatan Alƙur'ani, matuƙar ya gurɓata zuciyarsa, ya gurɓata zuciyar mabiyansa da shirka da Allah, ba zai gane Ƙur'ani ba, ba zai fahimci Ƙur'ani ba.
Qur'ani mai fahimtarsa shine wanda ya kaɗaita Allah da tauhidi kaɗai. Wannan aya tana nuna haka. La yamassuhu illa al-mutahharun. Khamsa, mukhatabatu uqulihim wa da'watihim wa da'watuhum ila at-tafkiri wat-ta'ammul. فمن ذلك قوله تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات، لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. سورة سبأ 22 إلى 23. Sai kuma masu da'awa su wayar da kan mutane akan hankaltar Alƙur'ani da fahimtarsa da tunani na lura a cikin ayoyinsa. Yanzu misali, ɗauki wannan aya a cikin Suratul Saba, aya ta 22 zuwa 23. In ka fahimce ta, ka gane ta, za ta hana maka roƙon kowa wanda ba Allah ba, da sunan waliyi ne, da sunan yana da kusanci ne da Allah, da haka ya roƙe shi ya kai mutum zuwa ga Allah. Ji wannan aya da kyau. Allah ya ce: qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. Ka gaya masa, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku kira duk waɗanda kuka raya kuma bayan Allah, wanda kuke neman taimakonsu, kuke neman agajinsu, kuke kai masu kuka, kuke roƙonsu kuma bayan Allah. Ku je ku tattaro su, ku gani suna yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin. Abu na farko, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ba su mallakar komai a cikin sama da ƙasa. Duk wanda ba Allah ba, mala'ika ne, annabawa ne, waliyai ne, shehunnai ne, mutane ne ko aljannu, kaburbura ne ko duwatsu da itace, duk wani wanda ba Allah ba baya da komi cikin sama da ƙasa. Kun ji abu na farko kenan. Abu na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirk. Ba su haɗa gwiwa da Allah ba, ba su haɗa ƙarfi da Allah ba, ba su yi tarayya da Allah ba a cikin sama da ƙasa. Sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu na Allah ne kaɗai, shi kaɗai ya yi su, bayan ba mai komi cikinsu, ba kuma wanda ya riƙa ma Allah aiki wajen samar da su. Shi ne ma'anar wa ma lahum fihima min shirk, wa ma lahum fihima min shirk. Ba su da tarayya da Allah cikin yin sama da ƙasa. Haka bayan Allah ce ba su da komi a cikin sama da ƙasa, komi da kowa na Allah ne, shi ya yi su. Ya kore ma duk abin da ake bauta wanda ba shi ba mallakar wani abu a cikin sama da ƙasa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya kore masu tarayya da shi, ba wanda ya riƙa ma Allah yin wani abu cikin sama da ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir. Bayan ba wanda ya taimaka ma Allah, ba wanda ya riƙa ma Allah, ba wanda ya tarayya da Allah a cikin sama da ƙasa, sannan ba wanda kuma ya taimake shi, ba wanda ya taimake shi, ba a yi da su ba, ba su kawo kuma wani ɗauki ba cikin yin sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Shine ma'anar wa ma lahu minhum min zahir. Allah bai da wani wanda ya riƙa masa aiki a cikinsu, ba da shi aka yi ba, bai zo kuma ya riƙa ba. Kun ji wannan abu nawa kenan? Abu uku. Na hudunsu, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina lahu. Ceto bai amfani a wurinsa sai wanda ya basa izini, sai wanda Allah ya ba izini.
Ba wanda kuma zai ce gobe kiyama shi zai taimaki ne, babu shi. Da shi kaga duk wani Allah bai da komi, don haka bauta masa koma bayan Allah shirka ne, kuma babu dalilin da zai sa a bauta masa ma, dan bai da komi, bai mallaki komi ba, gobe kiyama kuma bai iya komi. To don me za ka roƙi wani Allah ka ce baka ko ya hana maka, ko ya baka ko ya hana mawa ne? To lura da irin wannan aya yana da matuƙar muhimmanci, zai hana ka ka ce ya Rasulullahi taimake ni, ko ka ce ya Shehu ka taimake ni, ko ka faɗi ka ce Shehu, ko ka kai masa kukan wata buƙata taka, don bai da komi. Mai kowa da komi shine Allah. A roƙe shi, a kai kuka gare shi, a kai neman biyan bukatu zuwa wurin shi. Sitta, wa min aljawanib ad-da'wiyyah al-muhimma an numayyiza bayna maratib ash-shirk, bayna maratib ash-shar wal inhiraf wal ghulu fi al-qubur wal ibtitan biha lahu maratib متعددة متفاوتة، فمنها ما يكون شركا بالله تعالى في توحيد العبادة كالاستغاثة بأرباب القبور، ومنها ما يكون أشنع من ذلك كأن يستغيث بالأموات معتقدا فيهم الضر والنفع والتصرف في الكون. ومن الغلو في القبور ما يكون محرما ووسيلة إلى الشرك كالصلاة عند القبور وتحري الدعاء عندها. Yana da kuma matuƙar muhimmanci masu da'awa su bambanta abin da ke faruwa a wajen kaburburan shehunai da waliyai, domin a cikin abin da ke faruwa a wajen wa'annan kaburbura akwai abin da yake shirka ne da Allah, kafirci ne, kamar tunanin cewa mai kabari yana iya agazawa, in an kira shi, in an roƙe shi, yana iya biyan buƙata. To wannan shirka ne da Allah. Kamar ɗaukar cewa shi ke iya cutarwa, shi ke iya amfanarwa shi da kanshi, da haka an roƙe shi za a samu biyan buƙata. Kaga wannan shirka ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai abin da yake bid'a ne, kamar zuwa wajen kabarin shehi a yi sallah don neman tabarruki. Ba shi za a musallar ba, Allah za a yi wa, amma ana jin cewa in an yi a wajen kabarin za a samu biyan buƙata. Kaga wannan bid'a ne, bai kai shirka ba, don ba shi aka yi wa sallar ba. Akwai ɗaukar cewa in an roƙi Allah a wurin kabarin nashi za a samu ijaba. Kaga wannan ma ba shi aka roƙa ba, Allah aka roƙa, amma da tunanin saboda albarkar kabarin nashi in an roƙi Allah a wurin kabarin za a samu biyan buƙata. Kamar abin da ke faruwa za a Madina, sai mutum ya tsammanin in ya tsaya wajen kabarin Annabi ya addu'a za a samu ijaba. Haka wannan ba shirka ba ce, amma bid'a ce. Haka ibar ƙasa ta kabari ko shafan bangon kabari ko rungumar bangon kabari ko birkiɗa kan kabari, haka wannan bid'a ce. To yana da matuƙar muhimmanci masu da'awa su iya bambanta wa'annan abubuwa ɗin: menene shirka a ciki, menene bid'a. Sab'a, wa min al-wasa'il al-wiqa'iyyah an-nafi'ati tujaha hadha al-inhiraf al-amal biqa'idati sadd adh-dhara'i. Sannan abu na bakwai, kada wani ya zo ce muna ai babu nufin bautar Ɗahiru Bauchi ko da muka binne shi a cikin masallaci, ba shi muke son bauta ma ba.
Ba mu kuma kira zuwa ga bautar shi. Sai mu ce to ai shari'a ta zo da toshe kafa, shari'a ta zo da toshe kafar barna. In ku ba ku yi ba, kuna da tabbacin 'ya'yanku da jikokinku abinda za su yi bayanku? Ba ku san cewa Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara ta haka aka bauta masu ba? Wa'anda suka binne su ba su suka bauta masu ba, amma 'ya'yansu da jikokinsu da suka taso sai shi ɗaya gwada masu uwayenku sun binne su ne a nan don albarkarsu. Daga nan fa sai aka bauta masu kuma bayan Allah. Almaslakul ihtisabi, to wannan shine aikin 'yan hizba. Wa hadha maslakun yaqumu bihi ashabul hizba الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، لا سيما أصحاب النفوذ والسلطة والشوكة. Sai aikin hizba, amma waɗanda aka ba damar gusar da irin waɗannan ayyuka na shirka. Wa yatamathalu hadha al-maslak fi amrayn: ahaduhuma an yas'a ila hadami hadha al-qibab wa naqdiha wa izalatiha امتثالا للوصية النبوية واتباعا لسلف الأمة. Aikin hizba wanda suna da ƙarfin yin wannan aiki, duk shehin da aka kai masallaci aka binne shi, aikin hizba ne su je su buɗe kabarin su kwashe, ko da ya zama ƙasusuwa, su kwashe shi su mai da shi makabarta, domin bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bin salafus salih, ga umarnin manzan Allah. Fa an Abil Hayyaj al-Asadi qal qala li Ali ibn Abi Talib: ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alla tada timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita. Akhrajahu Muslim. An karɓo daga Abul Hayyaj al-Asadi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Aliyu bin Abi Talib ya ce mani, kana so in aike ka kai man aikin da manzan Allah ya taɓa aike na in yi? Na farko, duk inda ka ga gunki ka karya shi ko ka shafe shi ko ka goge shi. In gunki ne aka zana, to ka goge shi. In wanda aka gina, ka karya shi. Haka duk inda ka kabari an ɗaga shi, to ka daidaita shi da ƙasa. Wannan kuskure da yawan muna yin shi. In ka je makabarta sai ga an ɗaga kabari ya yi tsawon zira'i ɗaya. Wannan kuskure ne. Kabari kawai ana so ya ɗago daga ƙasa kamun hannu haka, kai ya wuce kamun hannu haka. Duk kabari ya kai haka, tsawon shi ya kai zira'i, to wajibi ne a shafe shi ya koma daidai da ƙasa. Ɗan bambanci shi da ƙasa shine kamun hannu ɗaya haka. Za ka kula jama'a. To balle kabarin da aka masa gini, aka masa ɗaki, ko aka zo cikin ɗaki ko cikin masallaci aka sa shi, ko da katangan masallaci ce wanda aka fensa aka kewaye masallaci, aka shigo da kabari a wurin ko aka shigo da gawa a wurin aka binne ta, to wajibi ne katanga a rusa ta. Matakin farko, in shi aka kawo to a fitar da shi. In daga baya aka yi fensa aka yi katanga a wurin, a rusa katangar. In dai ba makabarta aka kewaye ba, in dai gida ne ko masallaci ne aka shigar da gawa aka binne a wurin, to idan gidan ko masallacin ya riga gawar, to dole ne a cire gawar a fitar da ita a mai da ita makabarta. In kuma kabarin ya riga, Wajibi ne a rusa masallacin ko a rusa gidan. Walima walamma zakara Ibn al-Qayyim hadma masjid ad-dirar wa tahriqihi qala: ففي هذا دليل على هدم ما هو أعظم فسادا منه كالمساجد المبنية على القبور، فإن حكم الإسلام فيها أن تهدم كلها حتى تسوى بالأرض، وهو أولى بالهدم من مسجد الضرار. كذلك القباب التي على القبور يجب أن تهدم كلها، لأنها أسست على معصية الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه قد نهى عن البناء على القبور، وبناء أسس على معصيته ومخالفته بناء غير محترم. Haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, juz'insa na 1, shafi na 327, lokacin da yake magana akan wani masallaci wanda munafukai suka taɓa ginawa a Madina da nufin makirci, da nufin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka gina shi, suka gayyato manzan Allah ya zo ya buɗe masa masallacin. Manzan Allah ya karɓa. Daga baya sai Allah ya sanar da shi manufarsu. Sai manzan Allah ya aika aka rusa masallacin, aka ƙona shi. To shine Ibn Qayyim al-Jawziyya da yana maganar rusa wannan masallaci da ƙona shi, sai ce rusa masallacin da aka gina saman kaburbura ya fi cancanta. In masallacin ya riga, to a fitar daga kabarin. In kuma kabarin ya zo daga baya, to a fitar da kabarin daga masallacin. Ya ce domin wannan shine umarnin manzan Allah. Kuma duk masallacin da aka gina kan kabari, to wannan masallaci bai da wata alfarma, bai da wani kadari, bai da wata daraja. Gina shi akan kabari ya ɗauke masa kima da daraja, da haka a rosa shi. In kuma ba masallaci ba ne, gini ne aka zo aka yi irin yadda aka yi a hubbaran Shehu Ɗan Fodiyo, irin yadda aka yi a waliyai ta Kano, to dole ne a rosa wannan gini ko da ba masallaci ba ne. Shi ne ma'anar kebab. Wa min al-amthilati ala hadha al-maslak al-ihtisabi ma fa'alahu al-Harith bin Miskin rahimahullah sanata 50 wa 200 عندما هدم مسجدا كان بني بين القبور. To bayan mun ji umarnin manzon Allah, to sai kuma aikin salaf. Cikin salaf akwai wani malami sarki mai mulki wanda ake cewa Al-Harith ibn Miskin, wanda ya taɓa rosa wani masallaci da aka gina akan kaburbura a shekara ta 250 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai littafin Tartibul Masalik, Tartibul Madarik, shine Qadi Iyad ya faɗa, da mai littafin Dibajul Zahab shine Ibnu Farhun shi ma ya faɗa. Wa qala Ibn Kathir fi hawadith sanata 36 و200، وفيها أمر المتوكل بهدم قبر الحسين بن علي بن أبي طالب وما حوله من المنازل والدور، ونودي في الناس: من وجد هنا بعد 3 أيام ذهبنا به إلى المطبق السجن. Haka Ibn Kathir ya faɗa a cikin abin da ya faru a shekara ta 237 Na 36. Ya ce a wannan shekara ne Sarki Almutawakkil ya rosa wani gini da aka yi akan kabarin Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, jikan manzan Allah. An je an gina hubbari akan kabarinsa. Sarki Mutawakkil ya ce a je a rosa, ya rosa masallacin duk, ya rosa kubbar hubbarar, ya rosa ta. Duk wanda suka je suka yi gidaje kusa da wurin don neman tabarruki, su ma duk ya rosa gidajensu, ya kore su, ya sa aka yi shela, ya ba da kwana 3, ya ce bayan kwana 3 a sake ganin wani mutum a wannan area, a wannan yankin. Duk ko wanda aka samu za a kama shi a kai shi gidan yari. وقال أبو شامة: وقد أعجبني ما صنعه الشيخ أبو إسحاق الجبينائي أحد الصالحين ببلاد إفريقية في المئة الرابعة، حكى عنه صاحبه الصالح أبو عبد الله محمد بن أبي العباس المؤدب أنه كان إلى جانبه عين تسمى عين العافية، كانت العامة قد افتتنوا بها فيأتونها من الآفاق، من تعذر عليها نكاح أو ولد قالت: امضوا بي إلى العافية، فتعرف بها الفتنة. قال أبو عبد الله: فإن في السحر ذات ليلة إذ سمعت آذان أبي إسحاق نحوها، فخرجت فوجدته قد هدمها وأذن الصبح عليها، ثم قال: اللهم إني هدمتها، اللهم إني هدمتها لك، فلا ترفع لها رأسا. قال: فما رفع لها رأسا، فما رفع لها رأس إلى الآن. Haka mai littafin Alba'ith ala Inkaril Bid'i wal Hawadith a shafin zan 103 da na 103 zuwa na 104 ya kawo wata kisa mai ban al'ajabi. Abu Shama, wanda ya rasu a shekara ta 665, ya ce wannan labari ya bani na ji daɗinsa, inda Abu Ishaq, wani mutum ne cikin bayan Allah managarta a nan ƙasarmu ta Afirka a shekara ta 400, ya ce an samu labarin wani bawan Allah wanda ake kira Abu Abdullah Muhammad bin Abil Abbas, wanda ake malakabi da Al-Mu'addab. A zamanin shi an yi wani marmaro wanda ruwa suke bulbula daga jikin wannan marmaron, wanda wannan marmaro ya zama fitina ga mutane. Ana cewa wai duk wanda ya sha ruwan wannan marmaron zai samu waraka. Kamar yadda aka taɓa yi nan garin Gusau, a nan masallacin Idi, an taɓa samun wasu ruwa suna bulbula, mutane suka dinga tururuwa a wurin, sai da yan uwan Ahlus Sunna suka ɗauki mataki. To haka aka taɓa samu a shekara ta 200 ta 400 a nan Afirka, aka samu wani marmaro, mutane suna cewa ruwan waraka ne, ruwan wannan marmaron wai ruwan waraka ne. In mace ba ta samu aure ba, sai ta je ta sha ruwan don ta yi horin jini. In mace ba ta haihuwa, ta je neman ɗa a wurin. Da sai wannan malamin, sarki managarcin bawa, kawai sai ɗauki matakin rosa ginin da aka yi kan wannan marmaro ɗin.
Da ɓata ruwan wurin don kawai da shirka da Allah. Kawai cikin dare sai aka je kawai na kiran jama'a a zo a rosa wurin. Aka rosa wurin, aka kau da wurin, aka ɓata ruwan wurin, aka toshe ruwan wurin. Sannan ya addu'a, ya roki Allah, ya ce, ya Allah, na rosa wannan wuri don neman taƙarrubi zuwa gare ka, don neman kusanci zuwa gare ka, don hana shirka da kai. To ya Allah, kar ka sake bullo da ruwa a wurin. Allah kuma ya karɓi wannan addu'a tashi. To kun je da ake. Wa zakara Ibnu Ghamam fi tarihi ma fa'alahu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ma Uthman ibn Ma'mar min hadam al-qibab wa abniyat al-qubur. قال: فخرج الشيخ محمد بن عبد الوهاب ومعه عثمان بن معمر وكثير من جماعتهم إلى الأماكن التي فيها الأشجار التي يعظمها عامة الناس والكباب وأبنية القبور، فقطعوا الأشجار وهدموا المشاهد والقبور وعدلوها على السنة. وكان الشيخ هو الذي هدم قبة زيد بن الخطاب بيده، وكذلك قطع شجرة الذيب مع بعض أصحابه. Haka Muhammad ibn Abdul Wahab yayi a ƙasar Saudi Arabia. Duk wata mahaɗa, duk wata hubbare, duk wani kabari da aka gina, aka yi masa gini, aka yi masa hubbare, Muhammad ibn Abdul Wahab ya dinga bi wurare daban-daban da shi da wani almajirinsa ko wani malami ko wani sarki da ake ce Uthman bin Ma'mar da kuma ɗalibai, aka dinga zuwa ana rarrosa duk wata ƙubba, duk wani kabari da aka yi gini a kansa. Shi da kansa ma ya je roshe hubbaran Zaid ibn al-Khattab. ومما يجدر التنبيه عليه أن الشيخ محمد بن عبد الوهاب قد سلك هذا المسلك الاحتسابي العملي لما كان عنده من شوكة وقوة. Sai da ku sani wannan aiki sai idan mulki na hannunku za ku iya yin shi. Kai Ahlus sunna, karka ce za ka je kai irin wannan aiki, kai ba ɗan hizba ba wanda gwamnati ta yi, kai ba gwamnati ta umarce ka ba, ba sarki ya umarce ka ba, kakka yi wannan. Mun taɓa samun wannan, ɗalibai suka je makabarta, duk inda suka gane wani signboard akan kabari su cire su yadda shi, duk inda suka kabarin da aka kewaye aka magini su faffashe shi. A'a, ba aikin ka bane wannan, aikin gwamnati ne. Idan an sa ka sai ka yi akan umarnin gwamnati. To shi ne malaki faɗa a nan, wa mimma yajdaru tanbihu alai, yana da kyau mu faɗakar da ku a nan ku sani anna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab yayi haka ne, qad salaka hadha al maslak al ihtisabi, yayi wannan aiki ne na yan hizba al'amali, yayi aikin da hannu aikace, lamma kana indahu min shaukatin wa quwwa, lokacin da ke da ƙarfi. Da kusan gwamnatin Saudi Arabia an kafa ta tsakanin mulki da malanta. Sarki ya haɗa ƙarfi da malanta, sarki ya haɗa ƙarfi da malami, shine Muhammad ibn Abdul Wahab aka yi gwamnati. Ta lokacin gwamnati ta Ahlus Sunna ce, kuma har yanzu Saudi Arabia ka gwamnatin Ahlus Sunna ce. Ke ba wani masallaci za a gani Saudiya a ce maka wannan kabarin wannan ciki, babu. Haka kusa akwai masallatai da yawa da yan bidiya suke zuwa ziyarar su, ba wanda za a ce wannan masallacin kabari na cikin shi. Ka taba gani? Ba ka taba gani ba. Ba ha kuma gani, dan gwamnatin ta Ahlus Sunna ce. To ka sani irin wannan aiki sai idan gwamnati na hannunmu sannan za mu iya yin shi.
ولكنه كان في أول أمره قد سلك مسلك الدعوة برفق ولين كما قال تلميذه. Amma kafin ya samu gwamnati, karantawa ce ke irin wannan tamu. Iyakacin yanzu abin za mu iya yi kenan, mu ce abin da aka yi na binne Ɗahiru Bauchi a cikin masallaci ba daidai ba ne, amma ko a Bauchi muke ba mu iya hanawa, ba yadda za mu yi illa irin wannan shine abin da muke da shi, kuma za mu ba da uzuri ga Allah, ci abin da muke iya yi mun yi Allah. To haka shi ma a lokacin da bai iyawa, irin wannan mataki ya ɗauka na wa'azi da karantarwa da ilmantarwa. Wa hafiduhu Sheikh Abdurrahman ibn al-Hasan bin Hassan bin Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, kama jara li shaykhina Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah fi ibtida'i da'wati. Fa idza sami'ahum yad'una Zaid ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: Allahu khairun min Zaid, Allahu khairun min Zaid, tamrinan lahum ala nafi shirk bilin al-kalam نظرا إلى المصلحة وعدم النفرة. Wannan shine jikan sai faɗa, jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab mai Fathul Majid, abin da ya faɗa kenan. Yace lokacin da Muhammad ibn Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara da'awa, abin da kawai ke gaya masu masu kiran Zaidu, kamar yanzu a ce nan masu kiran Dan Fodiyo ko Ibrahim Inyas ko masu kiran Tijjani, sai ce masu Allah ya yi Tijjani, Allah ya yi Dan Fodiyo, Allah ya fi Ibrahim Inyas, don haka ku kira Allah shi kaɗai. A lokacin abin da ke yi kenan. Amma lokacin da ya samu mulki, sai amfani da gwamnati aka je aka rosa kaburbura da hubbare-hubbare da sauran gine-gine da aka yi, ya kuma kakkare itacen da ake neman tabarrukinsu. Wa zakara Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahab ma fa'aluhu athna dukhulihim Makka sharafaha Allah sanata 18 و200 وألف، فكان مما قاله: فبعد ذلك أزلنا جميع ما كان يعبد بالتعظيم والاعتقاد فيه، ورجاء النفع ودفع الضر بسببه، مع جميع البناء على القبور وغيرها، حتى لم يبق في البقعة المطهرة طاغوت يعبد، فالحمد لله على ذلك. Haka jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa, yace lokacin da muka je Makka, muka tarar da Makka ma a lokacin akwai kaburbura da yawa da ake bauta kuma bayan Allah. An gina wasu, wasu an yi masa hubbare da sauransu. Ya ce muka shiga gari a shekara ta 1218, duk muka rosa su gaba ɗaya garin Makka. Sai da muka tsarkake garin Makka daga kaburburan da ake bauta wanda ba Allah ba. Wa mimma satarahu al-mu'arrikh bin Bishr an ba'd al-a'mal allati qama biha al-amir Saud bin Abd al-Aziz rahimahullah ma yali: ففي حوادث سنة 16 200 وألف، حين توجه سعود بالجيوش إلى كربلاء، فهدم القبة المنصوب موضوعة على قبر الحسين. Haka Sarki Su'ud ya irin wannan aiki a shekara ta 1215 da 16, inda ya je rosa hubbaran da aka gina akan kabarin Al-Hussein. Wa yaqulu aidan fi hawadith sanati 17 و200 وألف، حين سعود حين حج سعود مكة وطاف وسعى، فرق جيوشه يهدمون القباب التي بنيت على القبور والمشاهد الشركية. وكان في مكة من هذا النوع شيء كثير، في أسفلها وأعلاها ووسطها وبيوتها، فأقام فيها أكثر من 20 يوما. ولبث المسلمون في تلك الكباب بضعة عشر يوما يهدمون، يباكرون إلى هدمها كل يوم، وللواحد الأحد يتقربون، حتى لم يبق في مكة في تلك المشاهد والكباب إلا أعدموها وجعلوها ترابا. Shi ma wannan kamar wancan Sarki Su'ud ya yi amfani da sojoji a garin Makka, aka dinga bin duk inda wani kabari yake na wani shehi. Dan yan bid'a ne suka yi, sabon annabi kam da tabi'ai ba wanda ya wannan aiki, amma yan bid'a sun girmama wasu kaburbura da cewa wannan kabarin shehi wane ne, wannan kabarin shehi wane ne. A lokacin Sarki Su'ud a shekara ta 1217 aka bi duk aka rarrosa su. Wa fi sanati 43 و300 وألف قام أتباع الدعوة السلفية بهدم الكباب والأبنية على القبور بمكة، مثل القبة المبنية على قبر أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها. Haka a shekara ta 1343 ‘yan uwa masu da'awar salafiyya a garin Makka sun rarrosa duk wani kabari da aka yi gini a kansa a garin Makka, har suka kai ga kabarin da aka yi kabarin Ummul Mu'minin Khadija, uwar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma an je an yi gini akan kabarinta. Yan uwa masu da'awar salafiyya suka je suka rorrosa wannan wurin, saboda gwamnatin Saudiya gwamnatin Ahlus Sunna ce, sun yi wannan ne da umarnin gwamnati. Wa qama Sheikh Hafiz bin Ahmad al-Hakami في جنوب الجزيرة العربية بهدم قبة في الساحل بمشاركة بعض زملائه وبقايا قبة على قبر الشريف حمود المكرمي بسامطة. Haka a garin Samita, wani gari ne a Saudiya, Alhafiz Ahmad Alhakami ko Hafiz Ahmad Alhakami ya yi irin wannan aiki tare da abokan shi, sun rosa wani kabari na wani da aka ginin a saman kabarin, suka rosa ginin. Wa yaqulu Shaykh al-Albani: wa min tilka al-ashjar shajaratun kuntu ra'aytuha min 10 sinin sharqai maqbarati ash-shuhada'i Uhud kharij suriha wa 'alayha khiraqun kathira, thumma ra'aytuha sanata 81 و300 وألف قد استؤصلت من أصلها، والحمد لله، وحمى المسلمين من شر غيرها من الشجر وغيره من الطواغيت تعبد من دون الله تعالى. Haka Albani ya ce a Uhudu, a Madina fa, Uhudu inda kabarburan sahaba annabi suke, inda Hamza yake, a nan kewayen katanga Uhudu akwai wani icce wanda mutane suka zuwa neman tabarruki shi. Ga kulle-kullen zaruruwa nan da tsumma da wane ne wace ce a wurin don neman tabarruki. Ya ce amma gwamnatin Saudiya ta sa aka sare wannan iccen. To aka muke roƙon Allah, duk inda wani icce yake wanda ake neman tabarrukin shi, Allah sa a sare shi don a kare mutane daga yin shirka da Allah. Kuma ni wata rana kafin aikin hajji da 'yan watanni, akwai malamai da suke hana ayyukan shirka a garin Makka kusan shekara 20 yanzu ko 30. Na taɓa bin wa'annan malaman a garin Makka da ni da Malam Abdulwahab Kano, inda muka je muka hau dutsen Arfa. Wallahi malam, zo ka gani dutsen Arfa, wannan gidan da aka yi sama ne, za ga wani ginshiki hori a saman dutsen Arfa, wanda gwamnati ta sa an yi shi ne don a gano wannan dutsen Ƙasan shi ne Annabi ya tsaya, ya yi tsayo Arfa. Ba a yi shi da wata manufa ba, kuma ma ba gwamnatin Saudiya ta yi ba. Gwamnatocin da suka riga gwamnatin Saudiya su suka yi wannan ginshikin saman dutsen Arfa. To wata rana muka bi malaman da aka ce ma hay'atul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kamar yan Hizba anan. Wallahi ko da muka hau, malam, abu mamaki, mutane da maka biro na maka duk an yi rubutu akan wannan ginshikin. Mutum zai rubuta buƙata tai, zai rubuta shekarar da ya zo aikin hajji, abubuwa dai ga sunan. Aka dinga bi ana gogewa, ana kuma faɗakar da mutanen da ke wurin: wannan duci ne, wannan ginshiki ne, bai cutarwa, bai amfanarwa. Don me za ka zo wajen ginshikin da aka gina ka ruta buƙata ka a jikinsa, kana neman biyan buƙata? Me zai iya maka? Aka mai da Umar ne ya yi. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an ya zo ya sumbanci Hajarul Aswad. Da ya sumbance shi sai ce, "Wallahi na san kai duci ne, baka cutarwa, baka amfanarwa. Ba da na ga manzan Allah ya sumbance ka ba, wallahi ba zan sumbance ka ba." Kaji salafawa farko, aqida salafiyya, aqidar tauhidi. Hajar al-Aswad yake gama wannan magana: "Wallahi na san kai duci ne, baka cutarwa, baka amfanarwa. Ba dan da na ga manzan Allah ya sumbance ka ba, wallahi da ba zan sumbance ka ba." Ɗaya ba mutane darasi ta ba wai dan duci na amfani ko na cutarwa ba. Sumbanta shi da muke yi, muna yi ne dan Annabi ya yi. الأمر الثاني أن يسعى إلى فضح وكشف مكائد أرباب القبور وسندتها وبيان حقيقة هؤلاء الدجالين الملتبسين وما هو عليه من الفجور والوقوع في الفواحش وأكل أموال الناس بالباطل، وأنهم خونة وعملاء للاستعمار وأذنابه. Sannan dole ne ga malamai su tona asirin 'yan bid'a. Da yanzu kaga kabarin nan Ɗahiru Bauchi, nan gaba sai an koma ana kasuwanci wurin. In ka zo da buƙata, ta ce me buƙata ka, gama shehi. Sannan kuma a nemi buƙata, a nemi ka kawo wani abu. Dole wala a farkon 80s muna Sokoto, ina karatu a Sultan Abubakar College. Muka je Hubbare, muka ga irin abin da ake yi. Don ma mu tabbatar da abin da ke faruwa a Hubbare, sai aboki na faɗi buƙata ta yi. Kai tsaye wallahi wani ke ce mana, me buƙatar ku, me kuka zo nema? To don mu jarraba su, mu tabbatar da ana yi, don kada ya zama labari ne. Duk lokacin muna zuwa gidan Sidi Tahir, yana faɗin irin shirkar da ake yi a Hubbare. To muna so mu je mu gani da idanunmu. Muka je Hubbare, aka tarbe mu, aka ce mana menene buƙatar mu. Kuma gabana na gani, wallahi ya zo wurin sallah ake sallah, sallah ake ga kabarin Shehu Dan Fodiyo, a tashi a yi sallah wurin. Na gani wallahi, Allah shaida ne. Suka tambaye me buƙatar ku, muka gaya musu don mu gani yaya. Ya yi abin da ya yi, kuma ya nemi mu kawo sadaka. To irin wannan shi muke gudu. Da wahala bai faru ba. Tun da aka binne Ɗahiru Bauchi A cikin masallaci ko a haraban masallaci, a kwana a tashi sai an yi masa abin da ake maɗan Fodiyo. Don haka wajibi ne a wayar da kan mutane su gane haka. Kaka yi tunanin cewa ku ba za ku yi ba yanzu. Ba ku labarin abin da 'ya'yanku da jikokinku za su yi, musamman ɗan dariƙa, kana hana shi ayyukan shirka da Allah. Wa awwal ma unshi'a qubbatun ala qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa awwalu man ansha'a qubbatan ala qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam huwa sultan Qalawun as-Salihi, banaha ala hujrati nabi sallallahu alaihi wasallam sanata 178. Haka ƙubbar da aka yi ma annabi, yanzu za ka masallacin Annabi bayan hasumiya za ga wata jan ƙubba. Kuma wallahi abin mamaki jama'a, yanzu masallatan Ahlus sunna, wasu Ahlus sunna da su yi karatu ba, sai ga sun yi masallaci sun yi wannan ƙubbar, sai a mata henti ja irin wancan. Kuma kaga mu ma sahaba yanzu sun mana wannan kubban, tana na tsakiyar masallaci, hasumiya biyu da wannan kubba. To irin wannan kubba da aka yi a masallacin Annabi tana bisa kabarin shi ne. To ba wani sarki cikin sarakunan Saudiya wanda ya yarda aka yi wannan. Wani sarki ne can baya, ba ma ɗan Saudiya ba ne, ɗan ƙasar Egypt ne, a shekara ta 678 shi ya wannan ƙuba ga kabarin annabi. Za ga wannan ƙubar ja. Da abin mamaki, ita wannan ƙuba dama bidi'a ce, hasumiya a masallaci bidi'a ce, duk bidiyoyi ne. Zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam babu hasumiya ga masallaci, ballantana ƙubba. Shi yasa cikin hudubata ta wannan mako na ce da ni aka ba aikin masallacin sahaba da duwai na abun ba a yi su ba. Amma kaga an yi mihrabi, an yi ƙubba, an yi hasumiya. Kuma lokacin za a yi aikin ni ba ni na ina Saudiya, ko da zo aiki ya yi nisa. Amma da ni aka ba, da babu ƙubba, ba hasumiya, ba gidan liman. Za mu yi ƙoƙari mu kamanta yadda aka yi masallaci zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ba mu damar yin wannan. To wannan ƙubba da aka yi, kun ji shekarar da aka yi ta, kuma sarki Kalawon as-Salihi shi ya wannan ƙubbar. Don kada wani ya zo ya ce ai masallacin Annabi ma akwai ƙubba, masallacin Annabi ma akwai hasumiya. Hasali ma jama'a kun san cewa hasumiya da ƙubba 'yan coci suka fara yin ta. Hasumiya ba musulunci ba ce, musulmi suka koyo daga coci. Ai za wasu cocinan suna da ƙubba, suna da hasumiya, da wacce aka samo ta aka zo aka yi. Ko nan masallacin a nan kai ɗan ta waje za ga ƙubba baya da ban yi baka a yi ta. Amma injiniyoyin da suka yi aikin masallacin nan suka nuna don wai a ba 'yan ɗariƙa haushi. Tun da lokacin da aka rosa mana masallacin da ke can tsallaken titi, sun zo sun yi murna, har sun zo su yi abubuwa daban-daban na murna a nan, sai da aka gayyato 'yan sanda radda za a rosa mana masallacin a wannan. To sai injiniyoyin suka ce wai kubba nan da aka yi nan baya za a yi ta da bakanta ma 'yan ɗariƙa rai. Bida ne ce. To abin da baka da iko ka hana ba da za ka yi, sai dai ka ƙi abin a cikin ranka.
عبادة الأضرحة والقبور شرك لا شك فيه، ومنكر عقدي يجب ومنكر عقدي الذي ينبغي ألا تلين لأهل التوحيد قناة في إنكاره بالقلب واللسان واليد. Kaji babu shakka duk hanyoyin da za su kai mutane shirka dole a hana su, duk hanyoyin da za su kai mutane bid'a dole a hana. Amma baka iya baya da za ka yi. Annabi ya ce wanda ya ga abin ki in zai iya hana da baki ya hana, in yana iya hana da hannu ya hana, in bai iya da baki, in bai iya ba ya ki abin da zuciya. Wal munkaru alladhi la yas'u al'amata as-sukutu alai wala al-khasatu at-taghaful an. Duk abin da yake munkari ne baya halatta malamai su yi shiru akan shi. Haka sauran mutane suke iya magana, bai halatta su ma su yi shiru. Wa yata'ayyanu ala al-ulama al-amilin alladhina hum warathatu al-anbiya an yulu amra nashr at-tauhid wa muharabati ash-shirk aw la ihtimamihim. فالتوحيد أصل الدين ورأسه، فينبغي تقديمه على كل معروف، وتقديم النهي عن ضده الشرك على كل منكر. وهذا ما توجه به رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما وجه به رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بعث معاذا إلى اليمن: فليكن أول ما تدعوهم إليه توحيد عبادة الله عز وجل. أخرجه البخاري ومسلم. وفق الله الجميع إلى العلم النافع والعمل الصالح. Da haka dole ne ga malamai su tashi su karanta da mutane tauhidi, da shine farkon wajibi. Kuma dole ne ga malamai su hana mutane yin shirka da Allah, domin shine mafi munin abin da aka saba wa Allah da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake Mu'azu zuwa Yaman, ce masa ya farko abin za ka fara kiransu zuwa gare shi tauhidi. To don haka Ahlus sunna ku yawaita magana kan tauhidi. Na gaya muku a cikin hudubata ta wannan mako, na yi mamaki inda wasu suka yi tattaki suka je ta'aziyar Ɗahiru da Bauchi, wai kuma suka dawo suna ba kansu kariya. Dan dai sun raina hankalin Ahlus sunna yan uwansu, kamar abinda Yusuf Sambo ya yi. Ba kunya ba tsoron Allah. Ka je inda aka binne shehi a cikin masallaci, wannan bai bata maka rai ba, wai sai inkarin Ahlus sunna gare ka na ta'aziyya, ka zo kana zazzara ido. Binne gawa a cikin masallaci bata zama maka abin zazzara ido ba, abin yin nasiha. Kai kuma Malam Abdullahi Kano ka fito kana magana wai ba ku tausayi, baka tausaya ma wannan mummunan aiki da aka yi ba na sa gawa cikin kabari, na sa gawa cikin masallaci. Shi sa na ji daɗin wani mutum da yake cewa ba farkon ba, wallahi malam ahli sunna ka yi shekaru ka tsufa har ka yi hurhura kana kira zuwa ga sunna, amma kuma ƙarshen ka ya zama haka. Haka abun yayi muni, abun yayi muni, dole a ji tsoro. Shi yasa Annabi Ibrahim yake cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah ka kare ni, ka kare 'ya'yana akan bautar gumaka. Ibrahim ibn Adham ko Ibrahim ibn wane ne yake cewa lalle shirka da Allah abin tsoro ce. In dai annabin Allah zai nemi tsarin Allah daga fadawa cikin shirka, shi yana roƙon Allah ya kare shi kada ya shirka, ya kare 'ya'yansa kasu shirka. To lallai shirka abin tsoro ce.
To haka bidi'a jama'a, wallahi abin tsoro ce. Malami shekara 40, 50 yana kira zuwa ga tauhidi, amma yau ya zama bai da kishin tauhidi. Allah ya agaje su, ya agaje mu. Da irin wanda ya tsufa ya kuma karkace ya kuma dawo yana da wahala. Wanda ake tsammani ya karkace ya dawo yaro ne matashi, amma malami da hurhura ya karkace, to dawa ta tana da wuya. Allah ka mana ƙarshe na ƙwarai.